Wannan saƙo ne zuwa ga kowa da kowa. Idan har kai ka san musulmi ne kai a yankin arewa kuma mai kishin addini da al'umma, ya kamata ka za ka saurari wannan saƙon. Shin har zuwa yaushe ne za mu ci gaba da zura ido irin wa'innan wulaƙanci da tozarci da ake wa al'umma a yankin arewa, Zamfara, Sokoto da sauran yankunan arewa da ake abubuwa na ta'addanci zuwa ga bayan Allah masu rauni wa'inda ba su tara ba, ba su ba wa kowa ajiya ba, a ce yau su ake wa irin wa'innan abubuwan? Wa'innan mutanen suna da gwamnoni, wa'innan mutanen suna da kansiloli, wa'innan mutanen suna da ciyamomi, wa'innan mutanen suna da sanatoci. Duka wa'innan wa'inda na lissafa dukansu wakiltan wa'innan al'umma suke yi. Amma a ce an waye gari yau ana kama mutane kamar dabbobi, ana zuwa ana yashe su a daji, ba a bar yara ba, ba a bar mata ba, ba a bar kowa da kowa ba. Al'ummar musulmi duk muna kallon wannan abin, daga mai Allah wadai sai Allah wadai. Babu wani hoɓasa da za mu yi wajen ƙoƙarin ganin cewa mun yi abin da ya dace domin ganin mun kawo ƙarshen wannan al'amari. Ko shakka babu, ina tausayin duk shugaban da zai shugabanci a wannan ƙasa. Duk wani shugaba da ya zama shugaba a halin da al'umman nan take ciki, take rayuwa, na rantse da Allah ina tausayinsa a gaban Allah, domin ban fahimci da wace irin lafazi zai iya kare kansa a gaban Allah barin irin wayannan al'umman su tozarta, a musu kisan gilla, a kwashe matansu, a kore su daga gidajensu. Hakan bai wadata ba, a kawo su a kulle su ko kuma a ɗaɗɗaure su, a kuma ci gaba da buƙatan kuɗin fansa. Shin wace irin amsa al'umma da kuma shugabanni za su ba wa Allah gobe kiyama game da irin wa'innan mutane da ake tozartawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cikin hadisi kan cewa za a zo da wani mutum ranar kiyama, ba fa wai shi yayi zalunci ba, a'a, amma ya ga ana zalunci bai hana ba. Annabi yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ko kuma mai yin zaluncin. Wanda aka zalunta ka kwato masa haƙƙinsa, wanda ya zalunci kai ƙoƙarin hana shi zalunci. Amma za a dinga masa azaba ana cewa laifinka kawai kaga ana zalunci baka hana ba. Shin da wani ido za mu kalli Ubangiji Rabbil Izzati game da irin wa'innan al'ummomi da kullum rayuwarsu ke cikin barazana? Madadin ya zamanto cewa an samu haɗin kai, ya sai a koma ana yin wasu abubuwa wanda ba shine mafita ba. A kwanan nan muna ganin irin bambance-bambance da muke gani daga matan shugaban ƙasa, irin yadda ta je jihar Filato ta ba da kuɗi wajen miliyan 500. A yanzu muna da labarin cewa ta ba da kuɗi wajen biliyan 1 a jihar Benue, wanda jihohi ne wanda Kiristoci suke da rinjaye. Alhali wannan gwamnatin mafi yawancin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kafa ta, wanda mijinta ya samu daman ɗarewa kanta har ita ta samu daman da za ta bayyana ta yi irin waɗannan halaccin wa mutanenta ko waɗanda suke addini ɗaya, musulmai ne. Amma ba mu taɓa jin irin wannan gudunmawa ba, don mun ji labarin har jihar Katsina ta je wato jana'izan shugaban ƙasa, amma babu irin waɗannan gudunmawan da take bayarwa a yankunan arewacin Najeriya. Ka duba al'ummar da suke tagayyara. Shin da wani ido mu za mu kalli Allah? Za mu gaya wa Allah cewa muna kallo ana tozarta mutane, ana zubar da jinanansu ba tare da mu abin da ya dace ba? Kowannen mu da ya gani sai dai Allah wadai har sai abin ya iso kan shi. Shin wace irin gudunmawa ka bayar a matsayinka na malami domin ganin irin wa'innan banna da ta'addanci ya tsaya? Wani irin gudunmawa ka bayar a matsayinka na ɗan kasuwa domin ganin an ceci mutane daga irin wannan kisan gilla da ta'asa da ake da halaka dukiyoyin mutane da ake yi? Wani irin gudunmawa ka bayar a matsayinka na ɗan social media wanda kake da followers masu yawa, wasu ku sun shagala da comedy, wasu ku sun shagala da wato ainihin raye-raye da kaɗe-kaɗe da waƙoƙi da sauransu? Wani irin gudunmawa ka bayar domin wa'innan al'umman naka? Mu sani duk daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, wallahi tallahi Allah zai tambaye mu akan a wannan daman game da abin da ya shafi amfanin addinin mu da al'umman mu. Yaushe za mu ci gaba da zura ido irin wa'innan abubuwa na faruwa, sai dai a sa bidiyo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a taya su da addu'a, ya Allah, Allah ka kawo musu mafita. Yaushe za a ci gaba a cikin irin wannan yanayi? Kuna ganin cewa irin wa'innan abun idan suna faruwa a kudancin Najeriya, da ba Amerika za ta yi magana ba saboda yadda za su tada kayan baya domin ganin an kawo musu ƙarshen wannan lamarin? Haka za mu yi ta rayuwa kamar dabbobi, babu haɗin kai, babu sanin yadda abin da ya kamata. Yaushe za a iya mana abin da ya dace? Idan har al'amarin da ya shafi wato abin da ya shafi insecurity a arewacin Najeriya wani al'amari ne da ake da niyyan kawo ƙarshen sa, gwamnati ta sani. In sulhu ne tsakanin gwamnati da wayannan mutanen, gwamnati ta fi kowa sanin hanyar za ta yi sulhu. Mu daina yaudaran kanmu, ko kuma a dinga yaudaran mu da sunan cewa za a yi sulhun, amma kuma har yanzu ba a cimma abin da ake so a cimma ba.
In sulhun sulhun, in kuna da hanyar yaƙan nasu, wanda suka cancanta a yi sulhu da su domin su aje makamansu, a yi sulhu da su. Wanda suka cancanta a yaƙe su, a yaƙe su. Haka Sayyidina Ali yayi radiyallahu anhu lokacin da ya shafi abin da ya shafi kadiyan Khawarij, lokacin da mutane wajen 6,000 suka balle a cikin tafiyar Sayyidina Ali, haka ya tura Ibn Abbas ya je dinga masu wa'azi, mutane wajen 4,000 suka aje makaman suka tuba, 2,000 da ba su aje makaman ba aka yaƙe su. Dole a ciki akwai waɗanda sai an yaƙe su, dole a ciki akwai waɗanda sun cancanta a sulhu da su. Wannan sako ne zuwa ga gwamnatin tarayya da duk gwamnatoci da muke da su a wannan ƙasa. Yaushe za a ce mutum gwamna yana jiha, kana jiha, kana matsayin gwamna, amma a ce an waye gari wasu mutane suna juya shugabanci da iko ba da irin ikonka ba, har ma ikon da suke da shi sun fi naka? Wala haula wala quwwata illa billah. Wace irin amsa za mu ba wa Allah gobe kiyama game da irin wa'innan mutane masu rauni? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yake cewa yaya Allah subhanahu wata'ala zai tsarkake al'umman da masu ƙarfi da iko da sanin ya kamata ba za su iya ceto masu rauninsu ba? Yaushe za mu zura ido irin wa'innan abubuwa na faruwa? Wa'innan bidiyoyi sun yawa a social media. Babu abin da ya fi ɗaga min hankali cikin irin wa'innan bidiyo da muke gani a social media irin mata da yara da muke gani. Jama'a, ku yaɗa wannan saƙon ta kai zuwa ga gwamnatin tarayya. Ya kamata a yi abin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan insecurity. Mutanen arewa ba su cancanci ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan rayuwar ba. Yaushe mutanen da suke karkara, me suka tara, me suka aje, da za a riƙa musu irin wannan izaya? Kowa fa ya san gaskiya a ƙasar nan. Da hanyar da ya kamata a bi domin a gyara, wallahi an santa. Yaushe muke da mutane intelligence people a harkan insecurity, a harkan security, intelligent a harkan wato abin da ya shafi SSS, intelligent people wanda suke a harkan abin da ya shafi soja, a harkan ɗan sanda? A ce duk wa'innan taron mutane da muke da su, tun daga kan custom, immigration, tun daga kan abin da ya shafi shigo da makamai, har akan abin da ya shafi ƙwarewan yaƙi da sojoji za a tura su yaƙin, da SS za su ringa bi lungu da sako suna kama masu laifi da suke amfani da social media, a ce irin wa'innan abban duk taron nan a ce kuma duk sun gagare su. Yaushe za mu samu amincin cewa wa'innan mutanen da muke da su da ake biyan su albashi duk wata da allowances, a ce wa'innan mutanen ba su iya tsare al'umma ba, a ce wa'innan al'amuran ya gagare su? Kai zai kama hankali? Dole akwai a buƙata gwamnati ta yi abin da ya dace. Yaushe za mu koma mai shiru, mu koma mu shagala da yin abubuwan da ba su dace ba a social media, bayan muna da kafofi da sautukan da za mu ringa yada domin ganin an ceto irin wa'innan mutanen daga halin kaka na kayi? Yaushe za mu tsaya irin wannan yanayi? Shin Allah zai ban mu? Shin shugabancin nan da ake yi shugabanci ne wa kanku da iyalanku, ko kuma shugabanci ne wa al'umma da talakawa? In shugabanci ne da iyalanku, ba ku buƙata sai kun zo kun an zaɓe ku, sai iyalanku su zaɓe ku, amma al'umma suka zaɓe ku a matsayinka na gwamna, a matsayinka na sanata, al'umma suka zaɓe ka. Me yasa ba za ka tsaya wa al'ummar ka ba dangane da abin da ya shafi insecurity? Aƙalla abin da talaka yake buƙata a ƙasar nan, wallahi ya rayu, ya ci abin da zai ya ci abinci. Wallahi kar ka nemi na uku banda rayuwa da cin abinci, ba abin da ya rage wa talaka a wannan ƙasa, ba abin da ya rage. Amma kowa ya zara ido, sai dai Allah wadai, sai addu'a. Yaushe addu'a kaɗai zai wadata ba tare da an taɓaka wani abu ba? Ko da Annabi Musa ya zo ya tadda zaluncin Fir'auna da ta'addancinsa, amma ai cewa Banu Isra'ila yayi, wato ainihin Allah yana ce musu, ka gaya musu na ansa addu'anku. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima, na amshi addu'anku, ku je ku ci gaba da tsayawa tsayin daka. Dole mu gaya wa junanmu gaskiya. Dole a yi mai yiwuwa domin ganin an kawo ƙarshen irin wannan al'amarin. Muna aika wannan saƙon har ofishin zuwa har ofishin mai sunan shi, mai baiwa shugaban ƙasa shawara ɗan arewa ne, Nuhu Ribadu, har ofishin wato ministan tsaro babban da ƙaramin, wato Badaru, wato mai girma Badaru, da kuma abin da ya shafi Matawalle. Wannan amana ne akan ku. Wallahi babu matsayin da yake mafi hatsari a Najeriya, appointment mafi hatsari a Najeriya irin appointment ɗin da ya shafi rayukan mutane da al'ummarsu. Appointment ɗin da aka baku tun daga kan Nuhu Ribadu har zuwa kan Matawalle har zuwa kan Badaru, wallahi tallahi wannan appointment ɗin ya fi kowane appointment hatsari a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, don ya shafi rayukan mutane da dukiyoyinsu. Muna kira ku dubi Allah, ku yi abin da ya dace domin kubuto da wa'innan bayan Allah. Ku yi abin da ya dace domin dakatar da irin wa'innan ta'addancin, zubar da jini ya dakata, salwantar da dukiyar mutane ya dakata.
Yaushe za mu tsaya mu zura ido irin wa'innan abubuwa suna faruwa ba abin da ya dace ba? Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da iko kuma yake fata kuma yake ƙoƙarin ganin wannan al'amarin ya zo ƙarshe, Ubangiji ta'ala ka taimake shi kowaye. Duk mutumin da ya zamanto bayi da nufi da haufi al'amarin ne ya zo ƙarshe, kuma ko aka bashi amanan yake riƙonsa kai na kashi da ita, ko kuma yake cin amanan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna kawo ƙaranka wajenka, mu ƙaransa wajenka. Allah ta'ala ka yi mana akansa. Allah ta'ala ka nuna mana mu'jizarka da ikonka. Allah ka sani inda muna da wani abin da yafi wannan za mu yi, amma babu abin da muke da shi sama da mafaɗa a ɗauka aiki da ita. Saboda haka muna aika wannan sako, Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko, kuma Allah ta'ala muke roko ya wato kubuto da wayannan bayan Allah. Assalamu alaikum.